Kanta jam'iyyar matsala da ma duk wani wanda yake son jihar Kano da wanda yake son Najeriya ya shiga matsala dalilin wannan gwamnati. Saboda haka a harkar rayuwa, ni a sani na, abubuwa da yawa za su taso wanda suka shafe ni, a sami irin waɗannan hayaniya. Idan hayaniya ta taso, ƙura ta yi sama, mafiya yawanta cikin yardar Allah ƙasa take yi. Wannan ma wani hayaniya ce ta taso yau, wanda yake kuma mu mun riga mun fahimci abubuwan da suke a ƙasa, kuma muna ci gaba da shirye-shiryenmu, kuma za a yi zaɓe da ɗan takararmu, kuma in Allah ya yarda jama'ar jihar Kano shi za su zaɓa, musamman ma saboda wannan abin da ya faru. Ka san ita shi wato mutumin Kano da ma ɗan adam gabaki ɗaya, akwai abin da ake cewa tausayi. Tausayi. Yanzu kaga duk sace-sacen ƙuri'an nan da su suke yi. Kashe-kashen da ake yi na su tafi da 'yan takararsu da sauran jama'a gari, duk su suke yi. Duk waɗansu abubuwa.
Your Excellency, kuna da hujja?
Waye garin nan bai san an yi kashe-kashe a Dawakin Tofa ba? Waye bai san an yi a Bichi ba?
A wai hujja, hujja.
Akwai hujjoji mana. Ai duk sunayen suna nan da sauransu. Da na san zaka tambayi wannan ma da sai a gaya maka sunan su ma sun sani ai.
A ba kama suna ai.
Eh, ai sai in kama ai da to me yasa kake tambaya ta ina da hujja? Hujja da ta wuce in gaya maka wani a gari kaza, a gida kaza. Saboda haka ina son in sanar da kai cewar da sauran jama'a jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa, in Allah ya yarda INEC ko wata hukuma ba wacce ta tsayar da Abba takara, kuma ba za ta tsayar da su takara ba cikin yardar Allah, kuma za a yi zaɓe, kuma wannan abin sai ya zama dalili. Saboda wannan taɗiyar da ƙiyayya, duk magana ce sun san ba za su ci zaɓe ba. Wannan rashin cin zaɓe shi sa fa ake kaiwa da kawowa. Yanzu yau kwanan yau ɗin nan aka kira civil servants, permanent secretary da chief executive, ake musu maganar kar ku yarda mu faɗi, in muka faɗi kaza da kaza, ku ne kuka faɗi. Me ya kawo permanent secretary dan gwamnati ta faɗi ya faɗi? Ai ba abin da ya haɗa ta da su. Kuma ba wani ma'aikacin gwamnati da permanent secretary har zuwa kan lebura, ba wani wanda ke farin ciki da wannan gwamnati take. Duk wani aiki da gwamnati wani civil servant zai zo yi, an kashe shi a cikin shekara 4n nan. Ballantana iya goge da aikin da yake yi ya iya shi, ballantana har wani abu ya faɗi a ƙasa ya ɗauka, ballantana shi kansa ya ji daɗi. Kowa ya je ya tsuguna yana kallon ikon Allah. Dukkanin wa'annan yanzu principal wanda education gabaki ɗaya ta lalace, an kira su suma ana magana su ba da gudunmawa, su taimaka. Su taimaka ta ina? A nan nake jawo hankalin mutane, musamman shugabannin makarantu na kwana, da kowa ya shiga taitayinsa, kuma jama'a su rinƙa zama shaida. Wannan tsari namu, ni yanzu ba zan zama principal ba. Wanda yake neman gwamna ko yake neman state assembly ba zai zama principal ba. Wanda yake neman principal ya samu a matsayinsa ya zama gwamna, ganin sa yake ya samu abin da yake nema. In ka sami irin wannan, to sai ka tsaya a nan. Wanda yake nema shi kuma sai ka ba shi dama ya tafi je ya nema. A nan nake jajantawa mutanen jihar Kano, musamman su ma'aikata wanda ake ta yanke musu albashi na inshora ne, duk wani abu na ƙarya an shigo da shi, yanzu ana yanke musu albashi. Kuma yanzu gashi yau nawa ga wata, ko sisin kwabo ba ne biya albashi. Domin kuɗaɗen da suke cin bashi na wata-wata ɗin nan, yanzu kuɗin ruwa ya yi taru, wanda duk in aka ɗebo kuɗin abin da ake ba jihar Kano ɗin ma, ana zubawa ciki sai ya ragwaje, sai ya narke, ya kasance babu komai. Kuma ga wannan ɗiba da ake yi na siyasa, a ɗebi kuɗaɗe a tafi ƙauyuka ana sayan sabulai na ƙarya, ana zuwa ana sayan atamfu na ba gaira babu dalili, ana raba wa mutane, ga masu haƙƙi ba za a biya su haƙƙinsu ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke su kansu sun isa su sa ƙiyayya ta wannan gwamnati a cikin zuciyar mutane. Akwai kuɗaɗe yanzu wanda suke na irin trader money ɗin nan da kuma ma na gwamnatin tarayya wanda muka ba da approval biliyan 500, ita ce ake gutsutsura su shiga su je su ba wannan. Tun da da ake kawowa, muna da labari cewar ba a biyan mutane a kan lokaci shi kansa wannan abu. Haka kuɗaɗe irin na akwai yanzu nake samun labari a ƙananan hukumomi da aka zaɓa. Irin ƙungiyoyi ne na duniya fa waɗanda suka zo da kuɗaɗe suke taimakawa mutane da suke talakawa. Su kansu sannan je ƙunci ba inda ba su yi ba su roƙon a yi yadda za a faɗa ko a ɗau mataki a biya su. Kuɗi na talakawa ba ma na gwamnatin tarayya ba ne wanda za a ba talakawa. Ko yau sai da mutanen Warawa suka zo suka gaya mun cewar ga irin waɗannan abubuwa an taso.
Ko a Madobi Local Government sai da aka da sauran local government duk da ake irin wannan program. An waye gari shi mutanen nan duk abin da yake na jama'a kwashe shi suke. An kai matsayin yanzu ita kanta treasury ɗin ta ƙone. Babu abin da za a biya mutane hakkinsu. Amma kana ganin dai yadda ake yawo da kuɗaɗe, ake tafiya gindin akwatu, a rinƙa canja kuɗi ana ba mutane inda ka san kuɗinsu ne. To duk irin wannan abubuwa ne wanda suke na takaici, wanda muke fatan in Allah ya yarda aka yi zaɓe ranar Asabar wannan mai zuwa, aka samu canjin gwamnati, za a tausaya wa mutane, musamman su kansu ma'aikatan gwamnati. Ko muna jawo wanda suke irin wake ɗaya ɓata gari a cikinsu na ƙananan hukumomi, sakatarori na local government wanda suke zuwa su ɗebi mutane su je su rinƙa cewa sai a je a zaɓi 'yan dambujiya, su ne za su yi kaza, sun ba ku yi kaza ba za a zo za a kori mutane. Wa za a kora? Ai mu gwamnatin mu duk an yi ta kowa ya sani. Mu ba ma kora, mu taɓa to korar kowa ba. Zai iya kawo laifi kai wanda yake wanda ya shafi civil service, irin tsarin aikinka, wannan kuma an yi ma ba sai an gaya wa gwamna ba. Amma ina tabbatar musu da cewa duk wanda suke irin wannan abubuwa an kai matsayin da ya kamata su je su yi karatun ta nutsu yanda yake za su zauna da al'umma lafiya, kuma a yi zaɓe a zauna da gwamnati lafiya, domin fatan mu kenan.
To mai girma sanata, a cikin kalamanka ka bayyana cewa wancan mataki ko kuma hukunci da babbar kotun tarayya ta jihar Kano da ta yanke da cewar bai shafi Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano ba. Misali jam'iyyar APC wato PDP kenan ita ce za ta yi ƙoƙarin ko da ma za a ɗaukaka ƙara gabanin a shiga zaɓen nan na ranar Asabar da za a gudanar?
Ta ma ɗaukaka kuma ina gaya maka ni ba lauya ba ne, amma lauyoyi sun gaya mana a irin wannan yanayi idan aka yi maka wani abu wanda yake na cutarwa, kana da damar ka ɗaukaka ƙara, kana da damar a sa wannan bayani da aka yi a kan jack, kuma kana da dama a baka tsari wanda ke za ka ci gaba da al'amuranka har lokacin da sai aka zo aka tabbatar da cewa wannan abu haka yake ko ba haka yake ba.
Abba zai ci gaba da yin takararsa kenan.
Misali, ƙwarai da gaske, ƙwarai yana yi ma. Ai da ma bai tsaya ba ko inci ɗaya. Zai ci gaba yanzu ne ma zai daɗa ƙarawa. Wannan tsari na hukunci da ake yi duk wani lauya ya sani, ko wannan wani taɓa yin harkar shari'a ya sani. In aka baka wannan hukunci, wannan hukunci ne a inda yake tafiya a halin yanzu, mutum a ran nan kana da ƙarar dama ka ɗaga ƙara. Wannan tuni ita fati ta ɗaga ƙara, kuma tuni muna jiran nan da ɗan lokaci kaɗan za a yi hukunci. Ba wai zama za a yi ana kiran wance da wane da sauransu ba, duba za su yi su ba da tsarin da ya kamata a yi na tabbatar da cewar ba a zalunce ka ba. Yanzu misali in aka ce an tsayar da ɗan takara, to duk sai aka yi aka gama, sai aka zo kuma sai aka ce ashe mai gaskiya ne, to biyansa za ka yi? Ka zalunce shi kenan? Shi sa ake samun wannan kafa, saboda kullum ana ba da allowance, saboda ita a shari'a ga inda muka fahimta, saboda tsoron kada a ɗaura mutum ɗaya da yawa sai a saki mutum 10 in ta ɗauro a fasalin irin wannan tsari. Amma wannan tsari da muka gani wanda yake a ƙasa, tsari ne wanda yake an yi shari'a, an yanke hukunci. Kai ka gani ɗin nan fa, ni ɗin nan har yanzu ina Supreme Court akan zama sanata. Gashi na kusan gama ma yanzu me ya rage min a Senate? Shekara kusan 4. Abba shi yi takara na Senate. Abba ya ci Senate, su biyu suka yi. Sai da aka zo aka canja sunana. Da aka canja sunana sai da aka yi zaɓe aka gama, sai wani na jin ko Ibrahim Halilu ake cewa sai tafi sai je kai ƙara. Cewar ai in dai wani ya shika to shi ne ya kamata a ba, ba wai a ɗauko wani wanda bai firamare ba. Haka aka yi tun daga nan har aka tafi Kaduna, yanzu duk muna can Supreme Court da shi. To ai ka ga yanda shari'a take tafiya, akwai waɗansu abubuwa da yawa wanda suke mutane ba su san shi ba, sai a hankali za su san shi. Haka mutane da yawa irina muna nan muna ciki, ana cikin kotu kuma ana yin wannan shari'a, kuma za a zo a yanke wannan shari'a cikin yardar Allah, wataƙila ma na fita daga Senate ɗin. So wannan ba shi da wata alaƙa ko kaɗan da abin da yake ya shafi takara ta Abba ko ta PDP a jihar Kano. Saboda haka muke kira ga mutane su tabbatar da sun ci gaba da aikinsu. Za mu ci gaba da ƙoƙari, za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata. Kuma ni a jikina, a zuciyata na gamsu cewar Wannan abin da maƙiya suke yi na jihar Kano babban alheri ne a cikin tafiyarmu, ko babban alheri ne a gurin al'ummar jihar Kano, domin ko shakka babu Allah yana ƙaunar jihar nan. Ni na sani cewar idan Allah ya sauwaƙe wannan tafiyar ta jihar Kano, kuma ku bar wannan kaset a nan, kai ko alƙalin tunda shi ma a nan Kano yake zaune, ya da a ce kuma zai shekara 4 sai ya yi da na sani na ƙalubalanta kawo mana wannan hayaniyar, sai ya yi da na sani, domin layin da muka ɗauka muke tafiya yanzu ba har
Kamar me kake nufi wanda ka fayyace?
Me kake nufi?
abin da nake nufi a nan shine, ai shekara 4 da ta wuce a jihar Kano ba daidai take da yanzu ba. Ma'ana yanzu ta fi shekara 4 lalacewa wajen harkokin rayuwa, tattalin arzikin ƙasa, jin daɗi, ma'amala da sauransu. Kowa ya san wannan, ko su ɗin sun sani, to amma sai dai da yake su suna samun abin da suke so ba za su yarda da shi ba. To kuma haka wato layin ya taho sauka yake yi. In aka ce an ɗauki wata shekara 4 a inda waɗannan abubuwa suke tafiya a wannan jihar ta Kano, ina so in tabbatar maka da cewar duk inda tsumma yake sai ya zama kwarkwata. Ka je ka rubuta Rabi'u Kwankwaso shi ya gaya maka. Kuma mu a harkar rayuwa, saboda muna da masaniya na abubuwa da yawa.
Dama makon jiya ka ce kana da ilimin taurari, ba mu sani ba ko yau ɗin ma cikin ilimin naka ka sake wannan hasashe.
Ai da wannan da na taurarin da sauran ilimomi iri-iri na rayuwa na tafiya, wannan na so mu baka ma abin da ke ni ya shafe ni, ai duk ilimi ne. Ilimin rayuwa ba wanda ka je aka koya maka fa a aji ba ne kawai. Tafiye-tafiye ma da ma'amala da gwagwarmaya kullum zai daɗa. Yanzu misali in Allah ya kai mu aka yi zaɓe Abba ya ci a ranar Asabar mai zuwa ɗin nan, irin wannan abin zai iya faruwa 2023 ko ya zama 2030. Kai ba sababa baƙo ba ne kai. Ina gaya maka 2011 duk mutumin da yake Kano nan masoyin jihar Kano ba wanda ya sami isasshen bacci, wani ma bai iya cin abinci ba. Mutanen da suka sami hawan jini a jihar Kano Allah kaɗai ya sa isan su. Amma ana cewa an bani tiket, tahowa da tuta kawai, ina gaya maka da wahala ka tuna irin sanda aka yi taro a jihar Kano akan na zo da wannan tutar, saboda muhimmancin tutar da ake ta aƙilan dole sai an hana an karɓa, to ga ta na zo da ita. An taɓa yi taɓa zuwa da tuta aka irin wannan taro, wannan ma taro aka yi kamar irin wannan, saboda mutane sun riga sun harzuka, mutane sun ga zalunci zahiri. Saboda haka mutane suka yi fushi yayin da aka ce an warware, shikenan kuma sai murna sai jin daɗi. Kowa ya wanka ya fito daga nan, tun daga iyakarmu da Kaduna, jihar Kaduna, mutane suka tafi tare a ƙasa inda ka san yaƙi haka muka shigo cikin garin nan. Tun abin da muka faro ƙarfe 9 ba mu zo cikin garin nan ba, na je filin Kwankwasiya Square a nan ƙofar Na'isa sai wajen ƙarfe 9 na dare muka je muka yi wa mutane godiya, sannan muka tafi gida. Saboda haka duk irin wannan abubuwa tarihi ne yake maimaita kansa, ba wani abu ba ne. Kuma wannan ɗin na gaya maka shine alheri. Kaga wancan da ya taho, kaga ba alheri ai, ba matsala ai, aka zo aka yi zaɓe kamar wasan yara.
Wane ne?
2011, 2015. Amma matsalar bata shigo ba sai a tafiyar da gwamnatin tamu. An yi gwagwarmaya, shugabanni na ƙasa sun ce ba za su taɓa yadda ba. Dama su suka je suka hana ni shekara ta 2007. Shekara 2011 suka yi yunƙuri sai za su sake tsaye, na ce a'a. Allah ya ba mu nasara. Kaga kuma irin abin da alherin ya biyo. Ina tabbatar maka da cewa abin da zai faru in Allah ya tabbatar da ɗan takararmu ya ci zaɓe a jihar Kano, to wannan gwagwarmayar za ta narke ta zama babban alheri wajen mutan jihar Kano gabaki ɗaya.
To mai girma sanata, a daidai lokacin da wancan abu ya faru, an ga wasu jigajigai musamman a tafiyar jam'iyyar PDP a jihar Kano sun bayyana aniyarsu ta ficewa daga cikin wannan jam'iyya ta PDP zuwa wasu jam'iyyu daban-daban sakamakon dalilan da suke gani kamar shigo ka cikin jam'iyyar PDP ba a yi musu adalcin da ya kamata ba. Wani zai yi mamakin cewar a daidai gabar da ake tunkarar wannan zaɓe irin waɗannan abubuwa yana faruwa. Shin ba a yi ƙoƙari an zauna teburi an tattauna da su, idan ma an ɓata wani a toshi zuciyarsa ya yi haƙuri a zauna a samu nasarar da ake buƙata, ko kuma ya abin yake?
Duk abin da za mu yi mun yi, kamar yadda watakila ka sani, duk a cikin waɗanda suka bar mu da waɗanda ma muke tare da su da waɗanda ma ba su shigo cikinmu ba, Yau cikin yarda Allah a zuciyata na gamsu na kai wata daraja a harkar rayuwar siyasa da babu wani mutum guda ɗaya tak da nake kwana da shi a zuciyata. Babu shi. Saboda babu dalili da zan yi fushi da wani. Na ɗauki kaina a matsayin wanda ban fi kowa ba, amma kaga inda Allah ya ɗauko abubuwa yau a garin nan da sunan Rabi'u Kwankwaso sai ka ci abinci ka ƙoshi har ka je asibiti ana cewa kitse ya maka yawa. Haka da sunan Rabi'u Kwankwaso a ɗaya ɓangaren masu zaginsa suna nan, su kuma abincin da suke ci su ma ana kai su asibiti ana cewa cholesterol ya yi yawa. Babu wanda ake wa irin wannan ko da shi wanda yake zaginsa kuɗi daraja, haka kuma yabansa shi ma daraja. Duk irin wannan abubuwa sai mu gode wa Allah, kuma kullum a cikin godiya Allah nake. Lokacin zaɓe irin wannan in ya taso tun daga firamare har sakandare a gama, lokaci ne na gargada. Wasu su zubo mota ce, wasu kuma su hau a wannan gargadar. Yau Allah kaɗai ya san mutanen da suka shigo wanda ba mu yi zaɓen 2015 da su ba. Akwai wanda muke cewa su kolas, masu ilimi, masu daraja, wanda yake akalla cikinsu ba wanda ya gaza digiri ɗaya, wasu biyu, wasu uku, wasu ma har sun zama profesa suna nan. Duka albarkacin wannan gwamnati shekara ta 2011, 11 zuwa 15. Wanda dukkaninsu yanzu kusan 100% duk suna ta cikin wannan tafiyar nan ana tafiya da su. Akwai yara da muka ciya a makaranta wanda wancan 2015 ba su yi zaɓe ba, su yanzu za su yi zaɓe. Akwai mutane wanda aka ba uniform wanda da ba su yi zaɓe ba yanzu suna zaɓe. Akwai mutane 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa wanda suka kwata gwamnatin da baya da mu da kuma yanzu gwamnatin ta biyo bayan mu, wanda ke cikin yarda Allah wannan dalili ya sa sun sake shigowa cikin tafiya. Tafi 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 a wannan marugun tsimi da ake yi, ko a gurin nan akwai 'yan takarar gwamna. 'Yan takarar gwamna ba zan gaya maka yawansu ba sai a awa ta biyu wanda yake zan faɗe su, wanda suka riga suka zo suke zaune muke zaune da su a nan, da kuma wanda ba su zo ba, kuma wasu ma zuwa suke yi, su kuma wannan ina za ka sa su.
Duk da waɗancan da suka fita tun ana ganin watakila su ma jigonni ne a tafiyar siyasar PDP nan, kuna ganin ba ku yi wani jijjige ko kuma wani ɓangare bai faɗa cikin jam'iyyar PDP?
Ai mun riga mun san amsa dama, babu maganar wai girgije ko rashin girgije. Ina gaya maka Allah ya sa ya muna da yawan shekara ta 2023 wanda za mu zo zaɓe. Ni na sani in mun zo firamare wasu sai sun ban mu, in an zo sakandare wasu sai sun ban mu. Amma babban abin da Allah yake ba mu sa'a da daraja shine kuma waɗanda suke shigowa sababbi Allah kaɗai san iyakarsu. Kuma waɗanda aka ce sun bari ɗin, ka gan ka tambaye su ba za ka ce na zage su ba, ba za ka ce na ci mutuncinsu ba, ba za ka ce suna bi na bashi ba. Magana ce, harka ce ta rayuwa. Kuma har yanzu nan muka haɗu da su za ka gani za su nake girmama su suke girmama ni. Amma da yawa mutane sun alamta a zuciyarsu cewar ba a yi musu adalci ba. Da yawa sun alamta a ransu cewar abin da ake yi ba daidai ba ne. Kuma ma mafiya yawa duk magana ce ta harkar rayuwa da rashin fahimta. Ni fa a guna yau an zo matsayin da abu mutum ne mutum uku suke neman abu ɗaya, mutum biyar suke neman abu ɗaya. In aka zo a ce dole sai ka ba ɗaya, kuma abin da ba za ka fasa shi kamar kwakwa ko gyaɗa ka raba ta ka ce wani ɗauki wani wani ɗauki ba. Kuma da yawa mutane abubuwa za su taso in bikinsu ya zo su suna murna, wasu kuma wanda ba sa son su ko ba sa so a ba su ko suna so a ba su su kansu suna baƙin ciki. A haka muke tafiya tun 2003, ba irin gwagwarmayar da ba a sha ba, a kuma duk abin a rashin fahimta ne. Wani a ce unguwar riƙe a lokacin nan ka sani ba na son ta kama suna, wanda aka ce zo ka karɓi sanata ice ba zai ba a 2003 fa, ice dole shi sai ya yi gwamna. A lokacin da aka zo gwamnati 1999 ni ne na shiga mukami unguwar riƙe kyauta. Aka zo ya ga yayi ƙarfin da yake ba ma zai haƙuri ya ƙyale ni in gama shekara 8 ɗin ba. Ya ga ya samu abubuwa a hannunsa. Aka zo aka yi ta gwagwarmaya har aka zo faɗa tsakaninmu da jam'iyyarsa ne, ina jin ko PSP ne a lokacin nan, da mu da muke PDP, aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta faɗa, aka yi ta waƙe-waƙe da Kwankwaso ga Ganduje su za mu ba bultu ba. Ba mu yi maganar ɗan takarar ANPP a lokacin kwasu minti ɗaya ba, ba wanda yi masa waƙa mu tsakaninmu ne muka yi ta rigima har Allah ya kawo gabaki ɗaya mu biyun muka faɗi, wa'annan mutane suka shigo.
Wannan shine tarihi, banda maganar yaudarar addini da sauran abubuwa da aka yi wannan lokaci. Haka 2007, haka 2011, haka 2015, haka yanzu ma wannan lokacin. Gara 2015, a wannan lokaci muna da gwamnati. Shine zo sauƙi. Wannan ma da muna da gwamnati, dole rigima ba za ta yi ba. Da na ci primary election a Port Harcourt, da wannan rigimar da ba a yi ta ba. Saboda kowa yana sa rai maybe zan iya cin general election, maybe zai samu wani abu. Mu kuma rayuwa a gurinmu ba haka take ba. Mu idan muna yi da kai, ko a tudu ko a kwazazzabo, ko ana ruwa ko ana rani, ko ana gumi ko ana sanyi, muna tare da namu. Ba canji, mu ba irin seasonal tumatir ya yi ja ya yi furr shi kenan bayan kwana 7 ya ruɓe ya lalace an gama tarihinsa ba. Mu tafiya muke yi ɗoɗar tsarin da yake muna tafiya kullum darajar mu ƙaruwa take. Kuma ka sani harkar rayuwa, wani na nan kuna tare da shi, shi abin da yake tambayar kansa shine me yasa Allah ya mai da kai kaza. Idan wannan hassada da rigima ta taso, ba kai wa mutum koyo ma wannan rigima ce. Amma ina son sanar da ku cewar duk wanda muke tare da shi, duk wanda ibanmu da ma wanda zai shigo, kamar waɗannan ko wanda suka riga suka shigo, wasu jiya, wasu shekaran jiya, wasu ma yau ɗin nan ma za mu yi magana da su, duk su shigo cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya ta jam'iyyar PDP a kai ga nasara. Ko mu tafiyar mu ba ta cirani ba ce. In ka riga ka shigo tafiya za mu yi da kai kuma mu maka adalci. Kuma mu ne muke wa mutanen da muka zo muka haɗu adalci. Muna ba ma wanda muke tare da su haƙuri. 2015 da aka yi maja, ai duk mukaman da aka raba aka ba gwamna 60 cikin 100, ai ɗaukar su muka yi muka na ba mutane 'yan Kwankwasiyya a lokacin masu sa jar hula. Na ce a ba mutanen da suka zo shigo cikinmu. Kowa ya san wanda aka ba chairman, kowa ya san wanda aka ba sakatare, kowa ya san wanda aka ba ma'aji, kowa ya san wanda ba chairman. Duk mukamanmu na raba su da shi, kar a yi musu dariya. Kowa ya san mutanen da suka shigo cikinmu rana ɗaya muka ba mutanenmu da muke tare da su haƙuri don kar a yi musu dariya. Su ne kaza, su ne kaza, wasu ma sun tafi har ƙasa gabaki ɗaya. Amma yanzu an ce ka zo abin nan, in ka tambaye su kun samu arziki, dole su ce eh. Darajar ku ta ƙaru, dole su ce eh. Dole Rabi ya zage ku, dole su ce bai zage mu ba. Kun je kun kai masa ƙwan kaza ko kaza ita kanta ba zai su ce ba. Siyasa nan ake siyasa arha kyauta. Ka zo a yi maka biki, a yi maka komai. To garin wannan wanda Allah ya ba wa sai su ga cewar ko bai isa ba, ko kuma su ne suka fi shi dacewa. Duk ita ce wannan rigima. Amma ni na tabbatar muku da cewa duk a cikin wanda suka tafi ba wani wanda nake rigima da shi. Kuma yau ɗin nan wani dalili ya zo suka haɗu, suka dawo, wallahi ba mu da matsala da su.
To akwai wani muhimmin batu da yake zagawa. Ana batun cewa gwamnati mai ci a jihar Kano da kuma tsohon gwamna da ya ci zaɓe a matsayin wakilin Kano ta tsakiya. Yadda suke tafiya a siyasa yanzu wani ƙuduri ne na yi maka ritaya a harkokinka na siyasa. Duba da yadda suka haɗa kai tafiya take daɗi. Ana ta wannan zargin cewa kai kuma ka kula da cewar ana wannan ƙuduri na yi maka ritaya ne. Shi yasa kake ta lissafe-lissafe. Sai muka ga ka kirawo 'yan jam'iyyu daban-daban da suka shiga takara a nan jihar Kano domin su mara maka baya a zaɓen gwamna. Me ka lissafa ne ka gano? Ka kula da wancan batu da ake cewa ana shirin yi maka ritayar, kai ma yasa ka miƙe ka zage dantse cewar za ka ƙwaci kanka?
Kaga mutane ba su ma gane me ritaya ba. Da yawa daga cikin waɗanda aka ce an sa Abba shine cikin yarda Allah zai mana takara, wasu gani suke za a yi musu ritaya. Ya za a yi maka ritaya? Bayan da za a yi maka ritaya. Na farko an samu gwamnati a cikin wannan, tun daga su ɗin na ƙasa can har zuwa kaina ba wanda ya wuce aiki wa taimaka wa gwamnatin jihar Kano. Ni ban wuce in tafi garin mu je in yi kansila ba a halin yanzu. Ban wuce ba, in dai damar ta samu babu wani abin da wanda nake ganin zan taimaka wa ƙasan nan ko jihar nan, sai in tafi in je in zama kansilan Kwankwaso. In ina kansilan Kwankwaso, ba wanda ya sai ya kashi mu raba da kuɗin gwamnati. Ina kansilan Kwankwaso, wani abu ma sai in zuba nawa kuɗin a ciki. Ina kansilan Kwankwaso, ƙasashen duniya da suke raban abubuwa, Turawa da Larabawa da Chinese, duk na san su, zan ɗebo abubuwa na alheri. Menene ya fi yanzu in koma ma Kwankwason je in taimaki waɗina masu yi mini ajo na alheri shekara da shekaru? Menene ya fi alherin je in taimaka ma Madobi Local Government? Menene ya fi alherin zo in yi aiki a ƙarƙashin gwamna? Me yasa zan ce dan na girme shi ko na fi shi ilimi ko na fi shi kaza ko na fi shi kaza?
Ko na fi shi asali, shikenan ce ba zan yi aiki a ƙarƙashinsa ba. Ai ba a ƙarƙashinsa ba, ta mutane muka mai da shi haka, mu jama'a ka kake wa aiki. Kuma wanda suke cewa za su yi wa Rabi'u Kwankwaso ritaya, su ma ba su gane ba, su ba su san inda ake sabunta kai ba, su ba su san inda ake tafiyar da harkar rayuwa ba. Wanda yake san zai wa Rabi'u Kwankwaso ritaya, mu je kasuwar Sabon Gari da shi.
Me zai gani?
Zai gane cewar waye waye ma aka yi wa ritaya da waye kuma waye zai ke aiki kuma waye zai ci gaba da aiki.
Wai la'akari da magoya baya kenan.
Magoya baya, ai yawan mutane shine kasuwa. Mu dama tsarinmu kowa ya sani a jihar Kano ba tsari ne na high table na manya-manyan mutane, manya-manyan sunaye ba. Yanzu yaran da suke ɗakin nan in ka tambaye ni ba ni san 5% ba. Kuma kowa da yake ɗakin nan, wanda ya shigo da wanda bai shigo ba yake saurari a guri, wani sai ya kwance jininsa a ɗiba a ciki akan wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya. Suna nan su ne mafiya yawa. Kar ka damu da wannan murɗiya da rashin mutunci da aka yi a jihar Kano. Duk kowa ya san ba gaskiya ba ne. Kowa ya san lokaci ne. Kuma kullum na gaya musu cewa sun sa amful a dimokuraɗiyya. Ni malamin su ne.
Wai me kake nufi ne?
Wannan amful kamar a sa HIV a jiya gwada jininka a ce HIV ya shiga. Ka san kana da matsala ko? To dimokuraɗiyya kenan, ba wai fati ba. Ba a zalunci na rayuwa a haka. 2015 a yanzu an yi zaɓe. Wa aka ƙwacewa? Ai free and fair aka tafi aka je aka yi election. Ba wai da baki na faɗa ba, duk wanda yake jihar Kano ya sani. Primary election ɗinmu, I mean ya yake da suna, local government ɗinmu da aka yi na jin ko 2015, 14 ne, ai free and fair aka yi. Ba a kashe kowa ba, ba a daki kowa ba, mu ɗaga wata gora ba. Poster ma cewa ne ka je a sa mana a jikin gada ko asibiti ko gidan Murtala ko wani guri. Ai ba a yi ba. Saboda ni na san illa haka. Kuma shi sa nake aiki bana bacci mu haɗa kan mutane. Kuma yanzu an kai wani matsayi kai mun ritaya a kan me? Yanzu me nake nema? Ta ina za ka yi wa ritaya da wanda baya aiki? Ni yanzu ba ma takara ne wanda ka ce kaka da ni shikenan ka gama da ni.
Wai ritayar a rufe babinka.
To da wannan matasan da suke ta tasowa, wasu ma kana gani mun yi zagaye, wasu jarirai ne ake kamun ɗauke su, wata ma na ta ga wani mata guda biyu suna nuna cikinsu suna ɗaga jan hula.
To.
Ga ɗan da yake cikinsu ma da zai fito ga hularsa.
Za a haife su kenan nan gaba su ma 'yan Kwankwasiya ne?
Yan Kwankwasiya ne.
Eh, to.
Kuma ka za ka yi wannan ritaya, ta ina za ka yi ritaya? Yanzu sai in ce na daina neman mukamin komai, zan iya cewa na daina takarar komai, zan zo in zauna a nan gidan a Kano, duk wani ɗan kishin ƙasa na goya ma baya. Ta ritaya me za ka yi mu? Yanzu ni ba gwamna nake ba, ni ba wani abu nake ba, amma kana ganin tunanin mutane tsarin su. So kai mun ritaya ta ina? Ai mu tsarin na Kwankwasiya gwal ne. Darajarsa kullum ƙaruwa take. Mutuncinsa kullum ƙaruwa yake yi.
Amma ka san da haka mai girma sanata, menene ya sa ka lissafa ka sake kira waɗancan jam'iyyu su zo su mara maka baya?
Wannan jam'iyyu?
Jam'iyyun da ake batun cewa ka nemo su wasu ƙananan jam'iyyu don ku haɗa ƙarfi da ƙarfi.
To ai harka ce ta siyasa. Ran da ka rasa wasu gabaki ɗayansu na son su ai na rasa su. Ba wai ni ne na zage su ba, ka je ka tambayi kowanne daga cikinsu. Ni ban ce kowa ya tafi ba. Babban laifi abin da waɗansu na fahimta suke gani abin da aka yi ne a baya, abin da za a yi a gaba. 2003 wanda suka yi rigima da ni abin da suke so kan shiga aji na biyun ɗauka in ba su suka fi ni dacewa. Su ne suka fi dacewa a lokacin wanda na ce riƙe wannan riƙe wannan, su suna ganin na gama ta Kwankwasa shi kaɗai ne ya koma ƙauyensu, mu mun gama yanzu mun balaga mun ƙarfi, saboda me zai zama wani abu. Su kuma ba su san rabon Allah ba. Rabon Allah sai ya baka gida 10, gida 100, kai kaɗai wani ina kwana a kasuwa, ina kwana a gindin bishiya. Ai rabon Allah ne. In rabon mutane ne shikenan sai a kafa calculator, in mu duk ɗakin nan aka ba mu naira 10 duk mu sa calculator a canji ko gyaɗa ma mu saya mu raba. Saboda haka zancen ritaya wannan mutane ba su gane siyasa ba ne. Ba musamman tsari irin namu wanda kullum tsarinmu shine ya za mu tafi daidai da zamani. Duk wannan yaran da suke ta tafiya da yawa daga cikinsu sa'o'in 'ya'yana ne, wasu ma sun zama ma sa'o'in jikoki wanda ba a haifa ba ma ban san a matsayin a mai suke ba a gurina. Amma suna son tsarinmu domin su ma suna son su zama mutane masu daraja. Ba sa son su zo su zama mutane waɗanda za a rinƙa cusa musu ƙwaya kamar yadda muke gani a cikin jihar Kano yanzu. A hana su damar ilimi, a hana su aikin yi, a rinƙa tara kuɗinsu ana gani ana yin abun kunya.
Ana ɗiban kuɗin za a taimaka jama'a su sha iska, su ji daɗi, su samu walwala, su samu rayuwa mai kyau. Wani mutum ɗaya da shi da 'yan kanzaginsa suna kwashewa suna zuba aljihu. Wannan ba aƙidar Kwankwasiya ba ce.
Mai girma sanata, daga cikin abin da 'yan adawa suke zargin ka da shi shine suna ganin cewa kai kullum so kake ka zama kamar Aluja a siyasance, sai abin da ka ce. Shi yasa suke zargin gidan Kwankwasiya kamar wani gida ne na bauta irin ta siyasa. Hasali ma suna cewa in dai ka shigo gidan Kwankwasiya, in dai a ƙasa kake, to ba fa maganar kayan aiki, sai dai ka yi bauta. Ya kake kallon irin wannan zarge-zarge da suke?
To bauta ta me? To bauta ta me? Wa taɓa cewa kai kawo sidi naira 1? Wannan gwamnati wanda suke da mana labarin fa duk firamare ɗinsu sayarwa suka yi. Sai ka biya kuɗi. A nan tafiyar Kwankwasiya ba wanda ya ba da naira 1. Kuma mu ne ma muke tafiya mu je mu ɗebo duk abin da za mu yi namu da na al'umma da masu son mu su taimaka mu zo mu ba su a yi zaɓe kusan kyauta. Kuma Aluja yanzu na ce ba zan takara ba. Ni ban je na ce tun ɗan takarar mutum kafin a yi takara ya bani abu na ɗaya ba. Amma dai abin da na sani shine albarkacin aikin da muka yi da al'ummar da muka yi, muna sa rai in ya ci zaɓe ya samu shugaban ƙasa zai ba mu wani abu. A inda ake siyasa ma kyauta ita ce nan. Amma inda ake bauta ai guraren da mutane za ka je ka sai da gonarku ko ka je ka sai da gidanka ko ka je ka yi wa ka kai wani kuɗi kana neman a taimake ka. Amma nan fa komai ana yin sa ne cikin jin daɗi, cikin daraja, cikin mutunci. Kuma Aluja menene Aluja? In Aluja ai kowace tafiya ina son gaya maka kowane tsari idan babu shugabanci musamman akan harkar siyasa, dama in za a tafi irin wannan yaƙin neman zaɓe ake cewa in babu shugaba babu kwamanda, ai ba yaƙi ba zai yiwu ba. Duk sojojin Najeriya da na sama da na ƙasa da na ruwa shugabansu ɗaya ne. Duk sanda aka ce an samu shugaba biyu a garin nan sarki ɗaya ne. Idan da aka ce sarki biyu an shiga matsala. Ka dubi lalacewar gwamnatin nan ita kaɗai ce. A halin da ake ciki ita kaɗai ce. In aka ce duk da lalacewar ta zama biyu to matsala ta daɗa ƙaruwa. Saboda haka shugabanci ne duk irin wannan maganganu ne muna da kace 'yan hamayya da maƙiya ya za ka yi da wannan mutane duk mafiya yawa hassada ce guda ɗaya, me yasa wane ike kaza? Kuma duk lokaci sai Allah ya kawo wani wanda ike zai nuna wa jama'a, jama'a su so shi, jama'a su bi shi, kuma wannan yana tahowa ne musamman inda muka taho ɗin nan shekara da shekaru. A inda da wani tsari wanda yake mara kyau da labarin ba haka yake ba. Shekara da shekarun ka ɗauka tun 1991 muke wannan harkar ta siyasa. Kullum sai samun daraja ake, kullum sai ƙaruwa ake, saboda mutane sun gane tsarinmu na cewar in mun samu za su samu ne. Ba tsarin da in mun samu mu namu namu ne naku namu ne. Wannan ba tsarin Kwankwasiya ba ne, kuma shi sa take samun daraja.
To mai girma sanata, a wannan gaba zaɓe ne yake tunkarowa ƙasa da kwanaki kaɗan da za a gudanar. An ga a baya zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisun tarayya, wasu daga cikin Kwankwasawa sun aminta cewar an samu kurakurai musamman na wakilai da za su tsaya a bakin akwatuna a kasa a tsare kamar yadda watakila a siyasance wasu ke faɗa. Yanzu haka tunda ƙasa da kwanaki 4 ko 5 za a shiga wancan zaɓe, kun daidaita wancan matsaloli da kuke hangen cewar ku Kwankwasawa da jam'iyyar PDP kun samu don gudun kada abin da ya faru a baya ya zo ya ƙara faruwa a gaba?
To alhamdulillah, kuskure mu a tafiyar Kwankwasiya dama ce ta akwai wani abu a gyara. Mun taɓa ɗaukan kuskure a matsayin mutuwa ko an daina ko wani abu ba. Kamar da ka faɗa an yi kuskure har mutanen gari ma gabaki ɗaya 'yan Kwankwasiya da 'yan kishin ƙasa da sauran jama'a da ke da an yi kuskure. Wannan lokaci sai ka ga an je wurin zaɓe sai mutum ya bugo maka waya ce babu coordinator, I mean agent. Ah, babu agent, zauna mana kai ka zama agent. Ka kare waye ce dole sai wani ya zo an rubuto sunansa an kashi gurin. Mutane da ba su san haka ba, amma yanzu duk sun zo sun gane cewar inda abubuwa suke faruwa irin na zaɓe, duk yayin da ka ga abubuwa na gyara za ka gyara su. An samu matsaloli da yawa na jami'an tsaro da sauran mutane waɗanda suke ganin ya kamata a wancan lokaci waccan jam'iyya ta ci zaɓe, ba mamaki da yawa daga ciki abin da yake ya shafi shugaban ƙasa da sauransu.
Amma na gaya maka zaɓe wannan da zai zo, zaɓe ne tsakanin 'yan dambujiya da sauran 'yan kishin ƙasa, al'ummar jihar Kano masu son Kano ta ci gaba.
Ba 'yan Kwankwasiya ba.
Waɗanda ba su yarda ba. Ai abin ya fi ƙarfin Kwankwasiya. Yanzu mu a jihar nan wanda yake sa jar hula ai 'yan kaɗan ne. Sai waɗanda suke harkokin siyasa, waɗanda suke kusa da mu, waɗanda suke shiga zaɓe, waɗanda suke zara irin waɗannan su ne suke sa jar hula. Amma na gaya maka wanda ɗan Kwankwasiyar da yake jihar Kano da Najeriya, wanda shi na farko bai taɓa maganin Rabi'u Kwankwaso. Na biyunsu irin akwai mutanen da waɗanda su ba ma ruwansu kwata-kwata da Rabi'u Kwankwaso, amma suna son aƙidar domin suna son tsarin ci gaba. Saboda haka tafiya ta Kwankwasiya ba wai ita ce wai duk mutanen garin nan ko kuma da yake son Kwankwasiya za ka je ka ce mu abin da muka ɗauka ba ɗan Kwankwasiya ka ga bakanike a gefen titi.
Shi ma ba Kwankwashi ne?
Ƙwarai da gaske, 100% sai dai wanda Allah ya sa magabata suka yi mabaki.
Ko da bai sa jar hula ba?
Ko bai sa jar hula, mai kanike wace jar hula zai sa ya ɓata ya sa mata ma baƙin mai. Ka ga wanda zaka je ka tarar da shi na sai da rake ko turmi, ko ka je ka tarar da mutum yana faskare, ko wani manomi ya ɗauki garmarsa ko fatanyarsa ko gatari ko wani abu ya fita neman abinci. Kai duk wani mutum, ko kana kasuwar Sabon Gari ko kana Singa ko kana wani guri, in dai hakkinka kake nema, ba ɗan 419 ne ba kai, ba mutum ne wanda yake sai ya kwashi dukiyar jama'a ba, ko wanda yake sai ya kidnapping ya sace wani ya je ya ɗauki wannan, duk wannan mutane ba ma sa su a cikin mu.
Wato na ƙasa ƙasa su ne masu dangwale Kenan ko kuwa?
masu neman hakkinsu, ai manyan mutane. Ba ma dangwale ba, ai akwai mutane masu daraja, masu mutunci, misali sarakuna, wanda yake ƙaunar talakansa yake son ya ci gaba ya zama wani abu a rayuwa, wannan ɗan Kwankwasiya ne. Malaman nan waɗanda suke masu daraja, waɗanda suke so suna nan aikinsu su ilmantar da mutane, misali addinin Musulunci, lokaci izo yi a yi abubuwan da ya kamata a zauna lafiya, wannan 'yan Kwankwasiya ne komai girman mutum a ciki. Haka 'yan siyasa, duk mutumin da yake kowanne muke ba ma jama'iyya ba, shi sa ai kake ganin idan mahaɗa ta zo wani ya shigo mu, wani ya fita daga cikin mu. Idan inda kake tafiyar ba irin tsarin da zuciyarka take so ba ne, ko shakka babu magana ce ta ɗan lokaci kaɗan za ka fita daga cikin wannan tafiya. Wani kuma yana can bai samu damar shigowa ba, a irin wannan lokaci Allah zai fahimtar da shi sai ya shigo ciki. To wannan shine tsarin Kwankwasiya, kuma Allah muna godiya ana samun nasara a cikin tafiyar.
To mai girma sanata, kusan a lokutan nan an lura da wani abu, kusan waƙoƙi kala-kala sun afku musamman ga jam'iyyar PDP da tafiyar Kwankwasiya. Na farko wancan batu da aka samu ficewar wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP musamman ma a tsaginka na Kwankwasiya. Aka kuma zo aka shiga zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu aka faɗi. Sannan ga wannan waƙi'a da ta faru a yau. Duka waɗannan abubuwa da suka faru, mutanen gari da sauran watakila waɗanda suke so su ga wallanka suna tunanin musamman hira ma za ta gagara a tattare da kai, ko an tattago ka kana share gumi ko wani abu makamancin haka, sai a zo a ga duk ma baka damu ba. Me sirrin?
Wannan duk abin da ka faɗa ɗin ya kai 2003, wannan na gidan gwamnatin Kano na faɗi zaɓe. Kaga na yi kuka, kaga na yi gumi, kaga na damu kaina. Ko a lokacin na gaya kaina, Rabi, ka gode wa Allah, ka taho daga ƙauyenku ka zo, duk 'yan birnin nan masu sa hula, wani ma kamar iska ta taho da shi saboda a gefen kunnensa ya sa. Ka zo kai ne shugabansu gabaki ɗaya shekara 4 dindi. A lokacin nan banda Audu Bako ne fi ni daɗewa gwamna. Saboda me zan yi baƙin? Kuma na yi aiki, na yi abubuwa, na gamsu a zuciyata. Ka san akwai abu a zuciyarka da yawa zai iya bambanta da tunanin mutane. Ni na gamsu a zuciyata na yi alheri. Ban ba wanda yake bin Rabi'u Kwankwaso bashin naira ɗaya, ba wanda yake bin gwamnatin jihar Kano a lokacin da na bata naira ɗaya. Ban ci bashin kowa ba, ba wanda nake shakka mu je mu haɗu da shi na zalunce shi. Saboda haka duk wannan hayaniya ce ta wannan lokaci ta zo ta wuce. Aka zo 2007 aka yi wata hayaniya, aka zo aka yi 2011 aka sake dawowa gwamnati. Ina son 'yan siyasa su gane ita rayuwa ba kamar kan tebur ɗin nan take ba, gogaggiya, shafaffiya, mulmulalliya. Ɗan adam yana tafiya zai ta samun ƙalubale. Bambanci tsakanin mai na samun nasara da wanda ba zai nasara ba Shine ka samu ƙalubale ka tsuguna abu. In ƙalubale ya zo shi kenan, ƙalubale ya zo, ka yi gaba. An zo an ce muna cikin PDP a wancan lokaci, rigingimu sun taso, mun ga ba mu da makoma, mun koma APC. APC an yi zaɓe, an yi kawai, an yi kafa gwamnati, an yi komai. Shi ma aka samu matsala, duk mutanenmu da jiharmu kamar da magani a halin yanzu ba a kula da mu ba. Muka ga ya kamata mu tafi inda za a je a samo arziki da al'umma za su amfana. An zo cikin wannan tsari, gashi abubuwa yadda suka taso a jihar Kano. Zaɓe muna sa ran Allah da ran Asabar za a yi, za mu ci zaɓe. A zo tabbatar maka da cewar Allah yana son jihar Kano. Allah ba zai ci gaba da wulakantar da al'ummar jihar Kano su shiga kunya ba. Allah zai buɗe wa Kano ƙofar da 'ya'yanta za su yi ilimi. Kullum muna gaya wa mutane, kamar da na ji Abba yana faɗa, me za ka yi wa al'umma, menene priority ɗinka ko abin da za ka sa a gaba? Ɗaya ilimi, biyu ilimi, uku ilimi. Waɗannan mutanen su kuma saɓanin haka ne, shine babban bambancin ai. An kashe harkar ilimi gabaki ɗaya a jihar Kano. An dawo da daba a jihar Kano. An dawo da shaye-shaye a jihar Kano. An kawo haraji a jihar Kano. An kawo duk wani abin da zai inganta makarantunmu, ga su nan duk an rufe su. Yara a makarantu yanzu sai ɗan wane da wane zai je makaranta domin kuɗin da ake biya. Abin da muka zo muka kashe. Ka san muna da kama da tsarinmu da muke tafiya kullum, muna ɗauko tsari na Aminu Kano. Aminu Kano yana zuwa da muka samu gwamnati, babban abin da ya gaya wa gwamnati a wannan lokaci, gwamna, shine cire haraji da jangali. Jangali shine abin da ake biya dabbobi, musamman shanu. Aka zo aka cire, aka tafi. Domin mu a tafiyarmu haraji ga ƙaramin mutum wanda yake kaiwa da kawowa, yake gumi ya kula da iyalinsa, yake ƙuƙƙulla abubuwa da ƙyar a kowace rana, mu ba ma cikin tsarin wannan. 'Yan jari hujja su ne wanda kullum abin da suke so talaka, komai ƙanƙantar jinin da yake jikinka, komai ramaka, shi an ce dama maciyinka baya ganin ramaka, shi gani yake wannan mutane mutumin nan sai mun ƙarasa shi. Ba lallai ya fito ya gaya maka ba, sai dai sun haɗu su da su isu za su yi wannan magana. Amma za ka gani a aiki. Menene dalilin za ka je ka ce ɗan adaidaita sahu sai ya biya ka naira 100 a rana? Mutane suna yawo da bindigogi sai sun biya naira 100. Menene amfanin ka sa tauraron ɗan adam ka haska gidan kowa? Kai ne ma za ka yi wa mutum estimating kuɗin gidansa, kai ƙididdiga ka ce gidanka miliyan kaza ne, kuma ka bani miliyan, ka bani kaza a kowace shekara. Kuma ka je ka ɗauko mutane ba dangin iya babu bana baba, ba tausayin kowa suke ji ba, ba yaranka suke ji ba, da yamma ba abin da ya haɗa ka da su. A ƙarshe so suke su motsa, su tsame, su tsotse al'umma, su yi kashi mu raba da wannan mutanen da suke cikin wannan gwamnati. Duk wannan abubuwa su ne bambanci. Duk mai hankali da ka zai ɓaci rai sai ka ji mutum ya ce a kashe shi, ba san mutuwa yake ba. Amma duk wanda ka ji ya tafi cikin wannan mutane yana so su dawo, kai ka san yana da matsala, kai ka san akwai wani abu wanda yake ba zai iya fitowa ya faɗa cikin gari. Amma duk mutumin da yake jihar Kano ya san irin halin da muka shiga. Saboda haka ka zo ka ce in ban da ƙasar nan ma ƙasa ce, Najeriya nan, duk duniya babu ƙasa irin Najeriya. Abin da ya faru a jihar Kano, ina tabbatar maka da cewar in wata ƙasar ce wanda ya yi wannan rashin abun na kunya sai ya hau hawa 12 zai faɗo. Domin ba zai iya kallon mutane ya ce da su wata magana ba. Kullum ana ce
Ai sun ce majigi ne, wannan abu ba gaskiya ba ne.
Majigi? Wani abu ne majigi ko?
To bari mu sa wannan amala sai mun dawo, Your Excellency. Masu sauraron mu dai, a daidai wannan lokaci mun ci gaba ta farko, sa'a farko ta wannan shiri da muke gabatar muku na haɗakar kafafen yaɗa labarai da suka haɗa da Wazobia da ke nan Kano, inda muke tare da Shehu Bala Kabara, sai Aliyu Safiyan daga Aminci Radio, da kuma ni Abubakar Isa Ɗandago daga Vision Radio a nan Kano, sai kuma Muhammad Salisu shi kuma daga gidan talabijin na Tauraruwa. Za mu baka kaɗan sha ruwa, da misalin ƙarfe 11 daidai za mu sake dawowa cikin ƙudurar Ubangiji sai mu ɗora.